Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau za mu yi wani abu da ake kira tuna baya shine roƙo. Za mu yi waiwaye adon tafiya akan jaruma Hauwa Maina, wato marigayiya wacce Allah ya karɓe ta shekarun baya da suka gabata. Muna fatan Allah Ubangiji ya jikanta da rahama, ya saka Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala dukkan ayyukanta na alkhairi ya sa mata shi a mizani na alkhairi, ya zame mata silar shigarta aljanna. Haka zalika dukkan hanyoyinta ko kuma ayyukanta wanda ta aikata ba na alkhairi ba, Allah Ubangiji ya yafe mata, domin shi gafurur rahimu ne. Allah ya yafe mata, ya shigar da ita aljanna a bisa rahamarsa, domin kasancewar babu wanda zai shiga aljanna face da rahamar Ubangiji. Kuma muddin mutum ya mutu da imani a matsayinsa na musulmi, to insha Allahu muna kyautata masa zaton zai kasance daga cikin 'yan aljanna. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, ɗan gatan Allah, zai ceta a ranar gobe ƙiyama. To jama'a, wannan wa'azi ce ko kuma mu ce aya ce gare ni gare ku, ba don komi ba, mutuwa aya ce kuma mutuwa zahiri ce. Dukkan wani musulmi wajibinsa ya yarda da mutuwa da rayuwa. Haka zalika wanda ma ba musulman ba sun yarda da cewa mutuwa guda ɗaya ce, kuma idan an yi ta ba a dawowa. Wannan dai kamar misali ne a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda a wasu bayanai na bidiyonmu da suka gabata a baya, wanda muka kira shi da tuna baya shine roƙo, wanda muka kawo muku adadin jarumai na Kannywood kusan guda 27 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muka kawo muku bayanai a kansu da hotunansu baki ɗayansu. To haka zalika mukan bi daki-daki ɗaya bayan ɗaya muna ƙara zaƙulo jaruman nan, musamman waɗanda ake gani sun taka rawa matuƙa wajen ganin saituwar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ta wajen yin aiki mai tsafta da kuma killace kai gami da kame kai a bisa aikin da ke gabansu. Ko ba komi za mu iya cewa marigayiya jaruma Hauwa Maina ɗaya daga cikin irin waɗannan jarumai ne, domin ko ba komai jaruma ce wacce take da iliminta na boko kuma da ɓangaren addini, wadda hakan ya nuna cewa ta fito daga babban gida kuma ta riƙe wannan matsayi wanda ba a samu cece-kuce da ita a masana'antar ba. Shi sa har yau har gobe kusan 'yan matan da suke masana'antar shirya fina-finai momi suke kiranta, kasancewar sun yi rashinta. Da yawa za ku ga suna wallafa hotunanta lokaci zuwa lokaci a shafinsu na WhatsApp ko kuma shafinsu na Facebook ko kuma shafinsu na Instagram ko Twitter, ba don komi ba sai don tunawa da jarumar. Mu dai daga nan Taskar Al'umma babu abin da za mu ce face mai roƙon Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, ba ma ita kaɗai ba, da dukkan wayanda suka mutu a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, su ma ba su kaɗai ba, har da dukkanin al'ummar musulmai a faɗin duniya da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus makoma gare su. Dukkanin abun da suka bari, Allah ya ba su haƙuri da juriyar rashin abun da suka rasa. Mu kuma da muke a raye a wannan duniya, Allah Ubangiji ka ji kanmu ba dan mun mutu ba, ka karɓe mu a lokacin da muke da masu cikakken imani gare ka, ka karɓe mu akan lokacin da muke hanyarka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah ya Ubangiji, kar ka karɓi rayuwar mu sai ka yarda da aikin mu ko da ƙwaya ɗaya ne. Allah ya Ubangiji, ka ba mu ikon cikawa da imani da kalmar nan ta kalmatu shahada, ta shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzanka ne, cikamakin annabawa, ɗan gatan Allah, Wanda aka yi duniya da lahira dominsa, kuma za a tashi ƙiyama domin tantance masoyansa da maƙiyansa.